Bari in dawo kan maganar mindset. Wani irin mindset muke da shi, musamman barin takaita akan mu Hausawa. Malam Rayyan, sai aka nuna mana da cewa ai idan mace miji zai ƙara aure, wato kamar ta kasa ne, shi yasa mijinta zai ƙara aure. To shi yasa zaka ga ta da hankalinta wajen ganin ai al'umma za su ce bata kai ba ne, mijinta ya ga wata wanda ya fi so a kanta. Duk wannan aƙida ce mummuna. Tun lokacin da aka halicci souls mu, ma'ana ruhinmu, a lokacin yadda malamai suke gaya mana, an halicci cewa Rayyan zai auri Fatima, zai auri Aisha. Matan ka ba su yi haƙuri ba, ina baka mata ba ne, kila ba sunayensu ba ne, amma ina ba da misali ne. Za a auri Maryam.
Faɗi sunanta kuwa.
To ka gani ma, za a auri Aisha da sauransu. Kowanne akwai wanda kuma an halicce shi ma ba ma zai yi auren ba, zai zo ya gama rayuwarsa ya gama duniya. Akwai wanda kuma an halicce shi sai ya zuba mata uku, huɗu. Wannan haka Allah ya kaddara. Malam Rayyan, barin gaya maka wani abu. Idan muka duba, masu kallo za su fahimce ni. Akwai wanda Allah ya kaddara uwa ɗaya uba ɗaya suka fito da 'yar uwarta, amma za su auri miji ɗaya. Ku ce min ta yaya? Ai a Musulunci akwai inda aka halatta miji yana iya auren ƙanwar matarsa idan matar ba ta da rai. Idan matar ba ta da rai, a fahimce ni. To kaga wannan Allah ya kaddara miji ɗaya za su aura, amma kowa da lokacinta. Wannan sai da ta gama rayuwarta ta bar duniya, wannan ta aura. Kaddaran Allah kenan. Wannan mindset na cewa aikin kasa ne, ai baki isa ba ne, ai miji baya son ki, shi yasa zai ƙara aure, ba haka abin yake ba. Magana ce guda ɗaya: Allah ya riga ya kaddara zai auro wata, ko ya so ko ya ƙi, tunda Allah ya riga ya rubuta, to sai ya auro ta. Magana da biyu shine sai dai ko a ce maybe yanayin da ya tsinci kanshi. Alal misali, akwai mazan da zaka tarar da kila da aka yi aure haihuwa bai zo da wuri ba. Mafi yawanci al'adance sai kaga an fara tunanin ko matar ce, sai a sa shi ya ƙaro aure. Akwai ire-iren haka da dai sauransu.